Tun bayan ƙaddamar da tsarin shari'ar Musulunci a jihar Zamfara, gwamnatin jihar ta fito da tsarin yi wa masallatan Juma'a rijista da kuma riƙa ba da kuɗaɗen alawus alawus na wata-wata ga limamai, na'ibai, ladanai da kuma khadiman masallatan ta hannun hukuma ta musamman da aka ɗora wa alhakin yin hakan. To sai dai a 'yan shekarun nan ƙorafe-ƙorafe sun dabaibaye wannan tsari, inda aka dakatar da biyan waɗannan kuɗaɗen alawus alawus an watanni 9 tun zamanin gwamnatin da ta gabata. A wani mataki na ƙoƙarin gano bakin zaren warware waɗannan matsaloli da suka dabaibaye wannan tsari da kuma inganta shi, Gwamna Dauda Lawal ya kafa kwamitin tantance dukkan masallatan Juma'a da ke jihar nan da jami'ansu ƙarƙashin jagorancin haziƙin dattijo Alhaji Abubakar Abdu Gusau. Kasancewar sun kammala wannan jan aiki, wakilan kwamitin ƙarƙashin jagorancin shugaban sun zo fadar gwamnatin jiha don gabatar da rahoton su ga Gwamna Dauda Lawal. Alhaji Abubakar Abdu Gusau, wanda ya amfani da majigi wajen nuna rahoton kwamitin, ya ce daga cikin jimillar masallatan Juma'a 2,335 da ke cikin wannan tsari, 465 ne ba su samu damar tantancewa ba saboda matsalar tsaro. To sai dai ya ce kwamitin ya gano masallatan Juma'a 27 na bogi da kuma tarin ayyukan zurmagudu da suka dabaibaye jadawalin biyan albashin jami'an masallatan Juma'ar, waɗanda suka fi ƙamari musamman a ƙananan bankuna na microfinance banks.
Sannan kuma akwai masallatai waɗanda aka zo aka ƙaga su, babu su, babu su, babu dalilin da zai sa a zo a ce an sa masallaci na bogi wanda an je an yi ta yawo cikin local government, babu, babu garin nan, babu shi. To kaga irin wayannan an sa su mutane ne masu son su yi zalunci.
Kwamitin ya dai ba da muhimman shawarwari ga gwamnatin jiha, ciki har da ƙara yawan alawus alawus ɗin da ake baiwa jami'an masallatan.
Don 5,000 da ake ba hadimi ya yi kaɗan. Sannan kuma cikin 5,000 ɗin a ce sai an cire naira 300 na wani harajin wani abu, wani wai a ba ƙungiya. To mu dai abin da muke cewa a tsaya a yi abin da ake cewa a banki suke cewa KYC. Kowa ya san, ya san gwamnati ta san shi, ta san inda yake, tana da komi nashi, tana da record nashi, ana biya ne kuma kuɗin nan suna kaiwa gare shi.
Haka ma kwamitin ya ba da shawarar yin bitar lasisin ɗaukacin masallatan Juma'a da ke jihar nan da kuma riƙa sabunta shi akai-akai da dai sauransu. Gwamna Dauda Lawal ya jinjina wa shugaba da mambobin wannan kwamiti bisa namijin ƙoƙarin da suka yi, tare da ba su tabbacin yin duk abin da ya kamata kan wannan al'amari. Gwamnan ya ma baiwa kwamishinan kuɗi na jiha da takwaransa na ma'aikatan lamuran addini umarnin gaggauta ɗaukar matakan warware wasu ababe da kwamitin ya bankaɗo waɗanda ke da alaƙa da ma'aikatunsu. Jamilu Ibrahim Gusau.